Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Dande ce. Babi na 24. Sai uban yarfa hannu yake yi, ainihin D ɗin ta bayyana zuryan a tattare da shi. Ɗayar D ɗin ce ta ɗan ɓuya, amma lips ɗin nan nashi baƙi ƙirin yake, ya koɗe da tsabar tantagaryar shaye-shaye. Hilwa ce ta fito daga mazaunin mai zaman banza, tana sanye da riga da wando tirikwata, wanda ya matsa cinyoyinta, wanda suke cike fam kamar za su fashe. Kalar wandon blue ne, sai rigar da ke jikinta black ce, ita ma ta matse ta, ana ganin kaf ilahirin jikinta. Kasancewar bata sa bireziya ba, hatta da shatin cibiyarta rigar ta bayyanar. Kanta sanye da hula mai kama da facing cap blue, wacce ke bayyana tsakiyar sumarta, ta gangaro ta zubo tsakiyar bayanta. Kallo ɗaya ɗa namiji zai yi mata ya ji yana sha'awarta. Da za ka jima ma kana kallon ta, sai ka ji kamar ka kasance tare da ita. Kankana ne ke gaba, Hilwa na biye da shi a baya. Direct dancing club suka nufa, don sun san a can ne za su samu su Kamila da Amal. Inda matattarar shaiɗan take a can suka fi zama su sha su bugu iya buguwa su kalli 'yan rawa, su ma sukan ɗan taka. Amma Hilwa ba ta yi, duk da kuwa ta ma fi su iya rawar. Ƙarasawa suka yi cikin hall ɗin inda suka saba zama suka nufa. Dan kallo ya dawo kan Hilwa, mazajen gurin har sun fara jiƙewa. Ji suke yi kamar su zo su rungume ta. Amma ina, ba dama, sai dai kallo daga nesa. Securities guda biyu masu kayan sojoji da ke tsaronsu a hall ɗin sai zagaye kawai suke yi a gurin, duk dan Hilwa Sunusi ya sa su. Da ta ko'ina securities ne ke biye da ita, gida, mota, duk dai inda ta yi ana take mata baya. Ita ta dakatar da Sunusi ya dakatar da su, sai ya bar na hotel ɗin kawai saboda tsaro. Duk yadda maza ke buƙatar mata magana amma babu damar hakan, sai dai gani sai hangen nesa-nesa. Amal kawai suka gani a zaune a mazauninsu, sai aikin busar wiwi ɗinta take yi. Ita ta koya wa Hilwa shan wiwi, amma daman ita tun asali cocaine da sigari kawai take sha tun da kafin ta fito Dandi. Tun kafin su ƙaraso Amal ta zuba wa Hilwa idanuwanta da suke a mage sun canza kala daga launin fari zuwa launin ja. Ji ta gab ilahirin tsigar jikinta ta tashi tunda ta yi arba da kyakkyawar surar jikin Hilwa. Hilwa ta zauna kujerar kusa da Amal, Kankana ya zauna kujerar kusa da Hilwa. Ya fara jero wa Amal gaisuwa. "Allah ya taimake ki ya ja kwanakinki, 'yar minista." "Gaisuwa nake, ƙaramar uwar ɗakina." Da kwarkwasa ya maganar. Amal ta yi murmushi idon tana kan Kankana ta ce, "Wato ƙawa, in dai uwar ɗakina bata zo ba kai ma sai mu ji ka shiru ko?" Kankana ya wani rausayar da ƙwayar ido ya kwarkwasa ya ce, "Wane ni? Ai ban isa ba. Wallahi mun yi busy ne ni da uwar ɗakina." Amal ta yar dariya, sai faman limsar idanuwa take, ta ce, "Ƙawata, faɗi gaskiya dai, Alhaji Sunusi ne ya riƙe min ku, bai dai ci min kayana ba ko?" Ta ƙarashe maganar tana kallon Hilwa wacce idon take kan masu raye-raye. A zahiri su take kallo amma a baɗini ba su take kallo ba. Duk sai ta ji jikinta ba daɗi saboda faɗuwar gaban da take ciki. Kankana ya ƴar shewa ya guɗa, kana ya fara magana da sigar di, wato Daudu. "Kamar dai yadda kika sani, 'yar minista, uwar ɗakina ba ta ba da jikinta, ai tana nan tana adana kayanta." Amal ta yi murmushi ta ce, "Ƙila ni ce dan dirji kayan arzikin nan." Ta ƙarashe maganar tana kai hannunta kan cinyar Hilwa ta shafo ta, sai da Hilwa ta lumshe ido. Kankana ya rangaɗa uwar guda, kana ya fara magana idon shi na kan Amal. "Uwar ɗakina, a ina kike da abin da zaki dirza kayan nan?" "Uwar ɗakina, wannan muhallin anya naki ne?" Kankana ya ƙarashe maganar da kwarkwasa. Amal ta kashe masa ido ɗaya kawai haɗi da lasar lips ɗinta, still hannunta na kan cinyar Hilwa. "Wai ina Kamila ne?" Kankana ya jefo wa Amal tambayar yana ƙoƙarin zuge bag ɗin shi ya fiddo da wiwi ɗin shi ya kunna ta ya fara zuƙa. Amal da idanuwanta suka yi red, duk jikinta ya gama mutuwa, muryar ta ma ta fara saki saboda tsabar sha'awar Hilwa da ta gama kashe mata jiki. Duk muryar ta ta fara saki ta ce, "Kamila tana cikin hotel. Ciniki ne ya faɗa." Amal ta yi maganar da muryar ta ƙasa-ƙasa, sai ta ƙara kashewa Hilwa jiki, sai da ta matsa cinyoyinta gam sabida wani irin feeling da take ji. Kankana ya kwashe da dariya haɗi da buga wata uwar shewa ya haɗa da D ɗinsa ya ce, "Ashe, lalle Allah dai ya sa ba ɗan 360 ta ɗebo ba, kada ta je ta kwaso mana mayyar 'yar 360." Duk da Amal na cikin wani hali amma sai da ta fahimci inda maganar sa ta dosa, wato kada ta ɗauko musu HIV yake nufi. "Ƙawata, wallahi ba kya ji," cewar Amal.
Kankana da ke ta busar hayaƙin shi ya ce, "Ai ban kai ki ba, akwai zunubin da ya kai ki ki nemi 'yar uwarki fa mace. Ke fa mace kike bi uwar ɗaki na, haba." Amal ta ɗago tana kallon Kankana kawai ta haɗa rai ta ce, "To ya isa haka ƙawa, ka san ni. Yanzu sai mu yi uwarka ubanka ni da kai, ba komi ba ne." Kankana ya wani farfar da ido ya tashi daga inda yake zaune ya koma kan kujerar da ke facing Amal. Ya riƙe haɓa haɗi da ta a fuska, idon shi na kan Amal ya ce, "Ashe kina kallon 'yan marun ne za mu yi kutumar uba? To wallahi kalle ni kar, ba tsoron ki nake ji ba. To ƙarya ne ba matan kike bi ba, ke ma dai ki bi a sannu kar ki kwaso 'yan uku biyar." Amal da duk ta fara ficewa a hayyacinta kawai ta yi shiru ta ba wa banza ajiyar Kankana. Don ta lura yau pocket ɗinsa a cike take da kuɗaɗe. Daman in dai yana mata ladabi to bai da kuɗi ne. "Ƙawa, mu bar maganar nan kawai, na barka da Allah." Amal ta faɗi hakan da dasashiyar muryarta. Amal dai ta yi shiru bata ƙara bi ta kan shi ba. Duk ta bi ta gigice ta ruɗe, idon tana kan breast ɗin Hilwa. Su kawai take so ta kai wa cafka, amma tana tsoro. Ganin Amal na ƙoƙarin sake taɓo jikinta ya sa ta miƙewa jiki a sanyaye da kirma take takowa ta bar gurin. Amal ta bi ta da ido tana so ta dakatar da ita daga barin gurin amma ta gaza hakan, don haka ta yi gaggawar ba wa ranta haƙuri. Ɗaura kanta ta yi a kan tebul ɗin gabansa hankalinta a matuƙar tashe. Kankana da ke zaune ya zuba wa sarautar Allah ido. Ya kunna wiwi ya miƙa mata, ta ɗago ta amsa jikinta na rawa ta fara zuƙar hayaƙin wiwi ɗin. Hankalinta a tashe. Wani lokacin wiwi ɗin tana rage mata sha'awa. Ƙarfe 10:30 Ab'ilal da Alhassan suka fito daga cikin hotel ɗin. Da niyyar Ab'ilal zai raka Alhassan motar shi ya je gida, dan ya yi juyin duniya da shi kan ya kwana a hotel ɗin ya ce a'a. Shi Ab'ilal ya bi shi su je gidan shi ya kwana, shi ma ya ce bai zuwa. Alhassan ya yi dariya kawai don ya san ba a gaya wa tantirin mahaukaci hauka. Bayan Ab'ilal ya raka Alhassan ya shiga motar ya bar hotel ɗin, Ab'ilal ya juyo da niyyar ya koma cikin hotel ɗin. Ƙaramar wayar shi da ke aljihun shi ta yi ringing. Hannu ya sa a aljihun nasa ya ciro wayar don ganin waye mai kiran nasa. Sunan Ahmad ne ya bayyana, daga cikin ma'aikatan ne na garin Kano. Ab'ilal yana mugun ji da Ahmad, saboda yana da riƙon amana. Ɗaga wayan yayi ya kara a kunne don jin lafiya zai kira shi bayan ƙarfe 10, har ma suna neman 11. Bayan ya kara wayar a kunne carab idanuwan shi suka sauka akan Hilwa, wacce ke takowa a hankali ƙafafuwanta duk sun mata nauyi, saboda lallatsa tan da Amal ta yi. So take yi ta ƙarasa motar ta ta ɗan kwanta ta kunna AC, ko za ta samu sassauci. Kaf ilahirin jikinta ya ɗauki zafi, ga zuciyarta da ke tsananta bugu kai ka ce fitowa fili za ta yi. Don haka sam hankalinta baya jikinta, kawai tana takawa ne kanta na ƙasa. Amma zuciyarta na tsananta bugu. Bata ankare ba kawai ta ji ƙirjinta ya bangaji ƙirjinsa, yayin da hakan ya yi sanadiyyar faɗuwar handbag ɗin da ke hannunta. A ɓangaren Ab'ilal shi ma sam bai ankare da faruwar hakan ba, sai dai kawai ya ga hakan ya faru, ba tare da son ran shi ba. Hilwa ta bugi ƙirjinsa. Da lintsima-lintsiman breast ɗinta duk ya shagala da kallon Hilwa. Hakan shi ma ya yi sanadiyyar faɗuwar wayar shi da ke maƙale a kunnen shi, wanda bai san ma me Ahmad ke cewa ba tun a farkon amsa wayar, tunda ya tozali da ita, ya ji lissafinsa ya tsaya cak. Ya rasa dalilin hakan. Kawai dai yana da tabbacin bai taɓa ganin sura mai kyau irin tata ba sai yau. Hakan ne silar da har suka bangaji juna ba tare da sun ankare ba. Ƙirjin Ab'ilal ya yi mummunar bugawa, still ƙwayar idon shi na kan Hilwa, wacce kanta ke ƙasa jikinta sai rawa yake yi. Ta gaza ɗago ƙwayar idonta ta kalli wanda ta buge ɗin, saboda zuciyarta da ke beating da ƙarfi da ƙarfi, sai uban rawa kawai jikinta yake yi. Dukkaninsu babu wanda zuciyar shi bata dukan uku-uku, musamman Hilwa, da ta kasa ɗago ƙwayar idonta ta kalle shi. Nan take jinin da ke jikinta ya daskare ya daina motsi ta kasance kamar mutum-mutumi. A ɓangaren Ab'ilal kam zubawa Hilwa ido yayi baya ko ƙiftawa. A zahirin gaskiya, ya hango waɗansu irin qualities a tattare da ita. To amma, daga yanayin shigarta yana da tabbacin ba macen arziki ba ce. Kwata-kwata babu alamar kamala a tattare da ita. Nan take ga duk qualities ɗinta sun rushe a idanuwansa sun tashi a banza, 'yar dandi ce. Zuciyar shi ta bashi wannan batun mai mugun zafi. Wata irin tsanarta mai tsanani ta yi wankan tsarki ta yi wa zuciyar shi dirar mikiya. Nan da nan ya ji kamar ya shaƙe ta saboda tsabar tsananin ƙiyayyarta. Mace har mace amma da gani 'yar dandi ce, wato karuwa ce. Nan da nan zuciyar shi ta bashi ƙila ma yanzu haka daga gun iskanci take. Idanuwan shi suka rikide suka canza launi. Nan take an tayo wa Hilwa kallon tsana. Sai yanzu yake nadamar zuwan shi hotel saboda ganin mummunar halittar ta mai kyan ɗan maciji da yayi. Haka kawai ta tsinci kanta da son ta ɗago ƙwayar idonta Ta ba shi haƙurin bangaje shin da ta yi, saboda tana da tabbacin ita ce mai laifi. Kasancewar ba ta hayyacinta, ta san ita ce ta bangaje shi, saboda ba kallon gabanta take yi ba, asali ma kanta na ƙasa. Ɗago ƙwayar idanuwanta ta yi ta sauke a kansa, nan suka haɗa ido cikin ido. A lokaci ƙanƙani ta gano wani irin kallo yake mata mai wuyar fassaruwa. Ab'ilal kam sai da ya lumshe ƙwayar idon shi, a duniya ba a taɓa yin macen da ta kalle shi bai ɗauke ƙwayar idon shi ba sai a kanta. Tabbas akwai wata a ƙasa. I'm very sorry. Hilwa ta faɗi cikin tsananin kiɗimewa, yayin da muryar take sassarfa tana sarƙewa, saboda tsabar tsagwaron kyawun guy ɗin. Kasancewar ta ɗan kalle shi, amma ta hango wani irin kyau nasa na musamman mai tada hankalin ƴa mace. Lalle yana da tabbacin bai da sa'a. Ya faɗi hakan a ranshi yana karewa jikin Hilwa kallo, yana mai baƙin cikin yau farkon fara jin feeling ɗin shi akan 'yar Dande ce, shi yasa yake da tabbacin bai da sa'ar rayuwar shi. Da ya san haka ne da bai rako Alhassan ba. Tun yanzu ya fara nadamar rakiyar da ya yi ma Alhassan. Haka kawai jikinta ta ji ya mata sanyi saboda ɓoyayyen al'amarin da ta karanto a cikin ƙwayar idanuwan shi. Nan da nan ta ji zuciyarta ta ƙara tsananta bugu. Mai da ƙwayar idon ta ƙasa ta yi tana kallon wayar shi da ta faɗi ƙasa. Ta mace sanadiyyar faɗuwar da ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.